Ce,
Bulus yana tsare a Kaisariya, ni ma kuwa da kaina ina niyyar zuwa a can a kwanan nan.
Ya kuma ce,
Saboda haka, sai waɗansu manya a cikinku su taho tare da ni, in kuwa mutumin nan yana da wani laifi, su yi ƙararsa.
Bai fi kwana 8 ko 10 a wurinsu ba, sai ya tafi Kaisariya. Kashegari kuma ya zauna a kan gadon shari'a, ya yi umarni a zo da Bulus. Da ya zo, Yahudawan da suka zo daga Urushalima suka kewaye shi a tsatstsaye, suna ta kawo ƙararraki masu yawa masu tsanani a game da shi, waɗanda ma suka kasa tabbatarwa. Amma Bulus ya kawo hanzarinsa ya ce,
Ni ban yi wani laifi a game da shari'ar Yahudawa ko haikali ko a game da Kaisar ba ko kaɗan.
Festus kuwa, don neman farin jini a wurin Yahudawa, ya amsa ya ce wa Bulus,
Ka yarda ka je Urushalima a yi maka shari'a a can a kan waɗannan abubuwa a gabana?
Amma Bulus ya ce,
Ai, a tsaye nake a majalisar Kaisar, a inda ya kamata a yi mini shari'a. Ban yi wa Yahudawa wani laifi ba, kai kanka kuwa ka san da haka sarai. To, in ni mai laifi ne, har na aikata abin da ya isa kisa, ai, ba zan guji a kashe ni ba. Amma in ba wata gaskiya a cikin ƙarata da suke yi, to ba mai iya bashe ni a gare su don a faranta musu rai. Na nemi a ɗaukaka ƙarata a gaban Kaisar.
Bayan da Festus ya yi shawara da majalisa, sai ya amsa ya ce,
To, ka nema a ɗaukaka ƙararka a gaban Kaisar, a gun Kaisar kuwa za ka tafi.
Bayan 'yan kwanaki, sai Sarki Agaribas da Barniki suka zo Kaisariya don yi wa Festus maraba. Da yake kuma sun yi kwanaki da ɗan dama a can, sai Festus ya rattaba wa sarki labarin Bulus ya ce,
Akwai wani mutumin da Filikus ya bari a ɗaure, wanda sa'ad da nake Urushalima manyan firistoci da shugabannin Yahudawa suka kawo mini ƙararsa, suka roƙe ni in yi masa hukunci. Ni kuwa na amsa musu na ce, ba al'adar Romawa a yi wa wani hukunci don a faranta wani rai ba tare da masu ƙarar da wanda aka kai ƙarar sun gurfana a gaban shari'a ba, ya kuma sami damar kawo hanzarinsa game da ƙarar da aka tasar. Saboda haka, da suka zo nan tare, ban yi wani jinkiri ba, sai kawai na hau kan gadon shari'a kashegari, na kuma yi umarni a kawo mutumin. Da masu ƙarar suka tashi a tsaye, ba su kawo wata mummunar ƙara yadda na zata a game da shi ba, sai dai waɗansu maganganu da suka ɗora masa a game da addininsu da kuma wani shi Yesu, wanda ya mutu, amma Bulus ya tsaya a kan cewa lallai yana da rai. Ni kuwa da na rasa yadda zan bincika waɗannan.